أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'ad, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani sauti da ke yawo, wani bawan Allah yana bayani game da wata mace wacce take jikinta ko ina a lulluɓe. Wato kamar da kuke gani cikin wannan hoto, ga ta nan ta lulluɓe jikinta ko ina dai irin sifar likkafani, kamar wacce aka yi wa likkafani za a sa ta a kabari, domin har da rawani da kuma wata ƙwarya a gabanta da Alƙur'ani a ciki. Tana kwance a wani waje, in kuka duba wajen za ku ga wato ko guri ne kamar ɗaki ne take kwance a ciki. To a cikin odiyon za ku ji shi mai wannan jawabi yana cewa a yi ƙoƙari wannan baiwar Allah, wanda ya ji labarin wannan odiyo, ya je ya ga inda take. Saboda wai ita wannan matar alama ce ta zuwan Mahadi, ko kuma abubuwan da ke faruwa yanzu alama ne na bayyanar wato ko Mahadi. Sannan shi mai magana yake cewa an umarce shi, an gaya masa ya gaya wa mutane su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Abubuwa dai waɗanda suke na kwaɓa, tatsuniya, shaci faɗi, ƙarya ga Allah da manzansa. To domin mu faɗakar da mutane game da hatsarin irin waɗannan ƙaryayyakin da ake yaɗawa, ya sa muka ɗauko wannan sauti za mu yi magana a kansa. Amma da haka da mun yi shiru a kai. To amma kasancewar akwai mutanen da ba ilimi gare su ba, ana dilmiyar da su ta dalilin irin waɗannan abubuwa. Daga ya kamata mu sanya mu ji, sannan mu yi martani a kai, mu faɗakar da al'umma game da amma matsayin shari'a game da irin waɗannan abubuwa. To amma kafin in sanya muku wannan sauti, ɗaɗaɗazu ya gabata mun yi shiri game da harin da 'yan ta'adda, afuwan, nasarorin da jami'an tsaro suka samu. Mun ambaci cewa 'yan ta'adda sun kai hari jihar Niger. Bisa taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, sojojin Najeriya sun ci nasarar murƙushe gami da kashe gami da raunata adadi mai yawa na waɗannan 'yan bindiga. Kamar da za ku ji a yanzu zan kawo muku wani sauti inda za ku ji cewa ainihin wato ko an wato ko kashe adadi mai yawa, sannan kuma an tsinci gawawwakin wasu a cikin jeji, waɗanda suka gudu kenan suka shiga cikin jeji. Duk da ɗazu ba mu ambaci wannan ba ko ba mu saka muku sautin ba, amma dai mun yi shiri a kai ɗazu a nan Alfurƙan. Sai dai mun goge shirin saboda wata matsala da ta biyo bayan shi shiri ɗin. Hakan ta sa dole muka matsu zuwa ga goge wannan bidiyo, muka ga cewa ma iya maimaita abin da muka ambata a can a taƙaice a cikin shiri na gaba. Sai Allah ya kaddara wannan shirin da wannan bawan Allah ya yi waɗannan jawabai a kai ne za mu saka muku wannan wato ko rahoto wanda muka tattauna a kai ɗazu. Abin da muka yi hasashe ɗazu bayan mun karanto rahoton da ya ce an kashe, wato sojojin Najeriya sun kashe waɗannan 'yan ta'adda kimanin mutum 150, inda muka ce a yau an tashi da wani rahoto da yake nuni da cewa adadin mutanen ya kai wato ko mutum ya kai mutum 200. Bari in sanya muku zanta da aka yi da shugaban wannan yanki da wannan abu ya faru, a inda za ku ji ya ba da labarin yadda abin ya faru filla-filla.
Emmanuel Umar shine kwamishinan ƙananan hukumomi da tsaro na jihar Neja, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Muntari Adamu Bawa ta waya.
Sun shiga ta Tsohon Rami, sun shigo Gebe, sun shigo ƙaramar hukumar Lavun, ake da sauran ƙauyuka a wuraren nan. Jama'an tsaro kuma sun zo sun tare su. Allah ba mu nasara, mun kakkashe su, mun kore su, mun bi su. Da yawa sun mutu, da yawa kuma baburan su mun ƙwace.
Kamar ko akwai adadi na yawan su waɗannan 'yan bindiga da kuke cewa an kashe su?
An kashe akalla fiye da 200, wanda aka iya ganin kenan. Akwai wasu da yan ƙauye ne ma suka gan su suke gaya mana gagawa nan, gagawa can. Baburan da aka samu kuma ko ya kai guda 100. Wasu kuma su wanda suka gudu da rauni na bindiga sun mutu a cikin jeji.
Amma ya kuka yi ku tattara wannan alƙaluma na sama da 200?
Kamar da gaya maka ne, ta babur na ɗaya dai kana ganin mun san sun shigo nan garin biyu uku a saman mashin. Ga kuma gawawwaki da muka gani wanda aka cinta da sauransu suna nan kasa. Kuma ƙauyukan da suka shiga, wuraren suka shiga, bancin yan bangan mu da kuma yan sa kai da suka tattare su ta can wasu ƙauyuka, jama'an tsaro kuma duk haɗa kai ne Allah ya ba mu nasara a kansu.
A tsawon kwana nawa ne aka yi wannan arangama haka tsakanin 'yan bindigan da su jami'an tsaro?
A tun sun shigo mana dai tun ba garin sati ne ko tun ran sati suka shigo mana gari suka fara mana lalata. To amma Allah ya ba mu nasara, yan bangan mu da yan sa kai da yan sandan mu da sojojin mu duka ya duk mun tashi duka muka fatattake su.
A wani gari ne wannan abu ya fi kamari haka?
Ɗaya daga cikin a saura ne Allah ya ba mu nasara kansu. A ƙauyukan da suka shiga ta ƙauyukan su Lamun, su Rafi, a Duri, Allah ya ba mu nasara kansu. A Kundu Allah ya ba mu nasara kansu. So ta Kaca, ta Bako, ta wurin gefen ta duk da haka da sauransu.
Kamar an kara ne haka gaba da gaba ko kuma har da taimakon irin jiragen sama?
Har da taimakon jirgin sama. Sojojin kasa sun yi ƙoƙari, sojojin sama sun yi ƙoƙari, yan sanda sun yi ƙoƙari, yan vigilante namu.
Cikin waɗannan mutane da aka kashe, shin akwai 'yan Boko Haram ɗin da kuke cewa sun ɓulla a nan Naija ko kuma 'yan fashin daji ne kawai?
Dan bindiga, dan bindiga. So duka da sun shigo kuma Allah ya ba mu nasara a kansu. A komandodin su ba a cikin suna cikin da aka kashe komanda ɗin su.
Amma kun shaida wasu, akwai waɗansu fitattu waɗanda kun iya shaidawa?
Akwai, muna binciken mu samu wannan rahoto. Don akwai wani da muke jin kishin kishin cewa suna ciki. Musamman yanzu da ba mu riga mun tabbatar da wannan ba, muna barin jama'an tsaro su kama binciken su.
Kana cewa gawawwakin nan sun fi 200 wanda aka lissafa, yanzu ya kuka yi da su?
A wannan bugaɗin yan tsaro ne su suka sani suka yi da su.
Amma an kama wasu daga cikin waɗannan mutane irin wannan aron gama kuma an kashe sama da mutum 200?
Wannan information ba mu kan ba da ita. Amma yan sanda, yan jama'an tsaro sun aiki sosai, sun aiki mai kyau, kuma wanda muna samun information sosai yadda kuke tsammani.
Shin akwai mutanen da kuka kuɓutar waɗanda kila suna hannun waɗannan mutane?
Da yawa, Da yawa, da yawa, har dabbobi ma sun koma, dabbobi sun koma ba masu shi ba.
Me ƙarin bayani game da mutanen da kuka kuɓutar ɗin?
Har yanzu ka san security men suna aikin su a kansu, kuma akwai wasu na har yanzu sun saba mu information, kuma mun gode. Wani su ma sai suka kuma gida suke ya yaƙen wasu da abokanai suke gaya mana cewa ai ga wani kamar dama yana cikin baya ka wanda yan bindiga suka ɗauki, amma ga nan sun dawo.
To ‘yan uwa, kun dai ji abin da ya wakana, kuma mun sami ƙarin bayani wanda ɗazu ba mu yi shi ba. Bayan kashe waɗannan 'yan bindiga, wasu sun gudu da raunuka sun shiga jeji kuma suka mutu a cikin jeji ɗin. Allah Ubangiji ya ƙara musu azaba kan azaba. To ‘yan uwa, barakallahu fikum, kamar yadda kuka ji, wannan adadi ya haura 200 ma, adadi ne mai yawan gaske. To ɗazun mun yi hasashen cewa ta yiwu adadin ya wuce haka sosai da sosai. Idan muka duba cewa mashina 200 aka ce da 50 an kama. An kama mashina aka ƙwace daga hannun 'yan bindiga bayan an kashe su. To za mu iya hasashe yadda bisa al'adar su 'yan bindigan sukan yi goyon mutum uku uku. Kaga 250 za mu iya cewa sau uku zai baka mutum 700, a kusan mutum 750 kenan. To kaga adadin yana da yawan gaske. To fa 'yan uwa, bayan mun yi wannan hasashe sai muka sami wato Sokoto Online sun wallafa cewa mutanen nan da aka kashe fa adadin su, irin hasashen da muka yi ya tabbata. Domin kuwa sun bayyana cewa adadin mutanen da aka kashe sun samu daga majiya mai ƙarfi ya kai mutum 500. Kamar da suka wallafa a shafin Sokoto Online, bari mu karanta mu gani. Wata majiya mai tushe ta tabbatar da cewa adadin 'yan bindigar da sojoji suka kashe a jihar Neja sun haura 300. Bana sun haura abin da ake faɗi, da an ce 150, wata majiyar ta zo ta ce 200, a to yanzu gashi yana cewa an ce sun haura 300. Ya ce wata majiya ta tabbatar da cewa sun kai 500. To Sokoto Online shafi ne ingantacce, nagartacce da baya kawo wani rahoto na jita-jita, yana ƙoƙari ya kawo abin da yake ainihin wato ko da tabbas a kai ne. Yake cewa Bello Turji, Kacalla, Halilu Yalo, Ɗan Bros da ba su ji daɗi a wannan arangama ba, domin wannan farmaki shine mafi muni da aka taɓa kai musu. Allahu Akbar, alhamdulillah, haka Allah ke taimakon bayinsa. Muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da ya mana ta rusa 'yan ta'adda. Tabbas an rage mugun iri mai yawan gaske daga cikin ƙazaman mutane azzalumai da suke addaba al'umma. Da haka mu ci gaba da addu'a ga jami'an tsaro, mu ci gaba da yi wa addu'a mu fatan alkhairi, mu ci gaba da addu'o'i na gari ga shugabanninmu. Mu kiyayi tsine-tsine, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. To yanzu kuma 'yan uwa, bari mu sanya muku sautin wannan bawan Allah ku saurara. Daga bisani sai mu yi martanin da za mu yi a kai, wanda faɗakarwa ne ga al'ummar musulmai game da irin waɗannan miyagun abubuwa da ake yaɗawa.
Shaiɗanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum al'umma Annabi Adamu. Da dubun gaisuwa da fatan alheri. Akwai wani hoto nan an ka tura ma jama'a duniya gaba ɗai. Hoton mutum ne ɗan Adamu.
Amma Ubangiji Allah ya bani ikon cewa a duniya yau in bayyana ma al'umma Annabi Adamu duk abin da ke tahe ga duniya. Wannan lamari shekara ta 11 tare da shi, amma cikin ta 11 an ce in gayi ma ɗan adam duk duniya. Wannan al'amari bayyana Bahari ce za ta zo mana duniya, taguwa za ta gurhana da ayar Bahari duniya. Shi na aka ce kowa duk mutum wanda ya ga wannan hoto da wannan magana shi ƙoƙari shi tura mutum uku, mutum bakwai. Duk wanda ya ga wannan hoto shi ƙoƙarin neman wurin da baiwa Allah nan take zo shi gani da idanuwan shi. Wannan lamari ƙasida ce za ta zo mana duniya ta bayyana Bahari, a bayyana mana duniya duk abin da ke ciki. An ce ɗa namiji ya yi azumi uku, ɗiya mata su yi ɗebe mudu uku uku, mata tsofaffi su yi sadaka farin goro, yara ƙanana a daha musu dawa ko hatsi a yi musu bararan. Mata masu juna biyu su dafa farin wake su yi sadaka. Bahari zai bayyana duniya. A ji tsoron Allah da Annabi, a yi tuba da istighfari da jin tsoron Allah, za mu shiga wani yanayi wanda ba mu sani ba. Wannan lamari saƙo ne aka bani, aka ce in gaya ma al'umma Annabi Adamu, ba laihina ba ne. Yin Ubangiji Allah na hukunce Allah da Annabi, Allah ya hukunce ni da haka. Sunana Aisha, ina Sabon Gari, garin Akala, Akalabaji. Sabon Gari ta Akala, Akalabaji. To shine aka ce duk babba da yaro da tsoho da tsohuwa, laccizo da laccijiya, kowa da kowa shi ƙoƙarin zuwa wannan wuri, taguwa za ta gurhana duniya da ayar Bahari. Ana kai sadaka dala 10 10, bakwai biyu aka ɗiba. Kowa shi yi ƙoƙari shi zo wannan wuri, shi yi ziyara. Saboda haka abun da ba mu san da shi duniya ba zai zo mana. Mai laihi shi gyara, marar laihi ma shi ci gaba da roƙon Allah da Annabi, Allah shi kawo mana sauƙin wannan al'amari da zai zo mana. Bayyana Bahari, Ubangiji Allah ya rubuta shekarunta kuma an ce sun kai lokaci shekara ta 11 da wannan lamari a rufe, amma yau dai Allah ya bani ikon cewa ranar Juma'a a sa ni group a bayyana wannan magana kowa duk faɗin duniya, don saboda Bahari na duniya gaba ɗai ga hannun Allah yake da hannun ma'aikin Allah, ba ga hannuna yake ba. Zai sauka ƙasa duniya. Wannan hoto, wannan ƙwarya ce da Ƙur'ani ciki. Wannan luhahi shine an ce shaidar da Bahari zai bayyana, wannan ƙwarya da wannan luhahi da wannan Ƙur'ani shaida ce ta mala'iku rahama waɗanda suka sabko min da wannan saƙo. Salamu alaikum al'umma Annabi Adamu, na ba da saƙo wanda ya ji duk shi zo shi ƙoƙari shi zo wurin shi gani da idanuwan shi. Bakwai biyu aka ba jama'a duk faɗin duniya. Mala'iku rahama suka sauko min da wannan kalma, saboda haka duk su suka bani izinin komi in haɗi ma al'umma, wanda ya yadda wanda bai yadda ba, cewa Allah da Annabi ba yi na bane, yin Allah ne. Ba hadi ba rubutun mutum ba, rubutun Allah ne, kalmar Ubangiji ce Allah. Imani da jin tsoron Allah shine ya kawo min wannan lamari duniya. Mala'iku rahama na kewaye da ni su gaya min kalma kowace iri. Amshi.
To fa 'yan uwa masu magana na cewa jahilci ya fi hauka, ko wannan shi ake kira da suna hauka da naɗi. Ire-iren waɗannan abubuwa na ƙarya da yaudara mun jima muna jin su. Kar ku manta da wata takarda da aka rubuta ake yaɗawa shekaru da yawa a baya cewa wai mai gadin masallacin Manzon Allah mai suna Ahmad shine ya mafarki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Daga cikin al'ummarsa akwai mutum adadi kaza 'yan wuta ne a wannan shekarar kaza da kaza da kaza, amma duk wanda ya buga wannan takarda ya yaɗa zai shiga aljanna. Haka aka dinga yaɗa wannan takarda. Wannan ya bayyana a wannan ɗan taƙin waɗannan shekaru da muke ciki. To amma ba wai baƙon abu ne da ya jima, lokaci bayan lokaci abin yakan taso, domin abin nan ya kai ga har Bin Baz, Allama Ibn Baz, an masa tambaya akan wannan takarda da ake yaɗawa ta wani mutum wai shi mai gadin masallacin manzon Allah, ya ce babu wannan mutumin, babu shi, wannan takarda ƙarya ce. Su da suke a Madina ba su san da ita ba, su da suke a cikin Makka da Madina ba su san da wannan takarda ba. To haka ake buga irin wannan takarda a riƙa yaɗa ta lokaci bayan lokaci. To irin waɗannan kwaɓar mun saba ji. Haka kwanaki aka zo aka wani editing a social media, sai aka saki wai ga yaro nan yana tashi sama, haka aka haife shi da fiffike. Wasu suka dinga yaɗawa a matsayin abin ta'ajibi. Da ba san zamani ya ci gaba ba, na'ura tana iya yin abubuwa da yawa da zaka ga gasu nan kamar a haƙiƙa haka ne. To Allah ya kyauta. Haka kuma ma uwa uba shi wannan da yake da'awar cewa Mahadi ya kusa bayyana, kuma an ce ya sadaka mutane, ya gaya wa mutane su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Duk wannan kafin su yi akwai wanda ma ya da'awar shi ne Mahadin. Ba da jimawa ba, 'yan shekaru ƙalilan, wani ya zo jihar Kano yake da'awar, daga Nijar yake da'awar cewa shi Mahadi ne. Ya riƙa bi gurare yana ɓatar da mutane, yana da'awar shi Mahadi ne. Ba wani jimawa aka yi ba, shekaru ne da ba za su wuce shekara 7 zuwa 8 ba, wani mutum ya zo yana wannan da'awa ɗin. To kaga ire-iren waɗannan abubuwa mu ba mu zama a ainihin wato ko baƙin jin irinsu ba. Da haka wajibi ne mutane su waye, su gane menene addini, menene kuma abin da ake zuwa musu da shi don a samu kuɗi da su da sunan addini. Game da bayyanar Mahadi, manzo Allah ya ba mu labarin Mahadi. Mahadin nan manzon Allah ya nuna mana zai fito daga zuriyarsa sallallahu alaihi wasallam. Yace yuwati'u ismuhu ismi, yuwati'u ismuhu ismi wa ismu abihi isma abi. Sunansa daidai da nawa. Haka kuma ma sunan mahaifinsa daidai da mahaifina. Sunan mahaifinsa Abdullahi. Zai zo da suna irin na manzon Allah Muhammad ibn Abdullah. Haka Mahadi zai bayyana. To da haka mutane su sani Mahadin nan ba wai wani mutum ne a ɓoye da zai bayyana ba. A'a, ana cewa bayyanar Mahadi saboda wala Allah lokacin da zai bayyana ɗin ba a san da shi a cikin mutane ba. Amma ban da haka, Mahadi mutum ne da uwa ce za ta ɗauki cikinsa, ta yi naƙuda ta haife shi, a yi yayansa ya girma, ya makaranta, ya duk abin da 'yan adam suke yi. To a ƙarshe bayan ya girma, a hannunsa ne kuɓutar da duniya yake daga halin da ta faɗa na musibu da lalacewar addini da gurɓacewar aƙidar al'ummar duniya lokacin Yahudu da Nasara sun yi saitara a wannan duniyar. To bayyanar Mahadi abu ne da addini ya tabbatar da shi. To sai dai mutane maƙaryata ba za su gushe ba suna fakar irin waɗannan labarai na gaibu, suna yin ƙaryayyaki don su ɓatar da al'umma, don su sami wato ko kuɗi a hannun mutane. Da haka muna tsoratar da mutane daga wannan sauti da ake yaɗawa. Amma game da cewa an ce ya umarci mutane su yi sadaka, ga abin da namiji zai, ga abin da mace za ta yi, ga abin da yaro zai, wannan duk ƙarya ne ga Allah da manzansa. Shi waye? A ina aka yi masa wahayin hakan? Sai dai idan shaidanu ne suka umarce shi, amma ba Allah ne ya umarce shi da haka ba. Domin wahayi ya yanke tun tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A manzo sallallahu alaihi wasallam ce la nabiyya ba'di, ba wani annabi a bayana. Allah na cewa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Waye mafi girman zalunci sama da wanda yayi wa Allah ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya jingina wa Allah, ko kuma ya ce an masa wahayi alhalin ba a masa wahayin komai ba, ko kuma ya ce zan saukar da irin abin da Allah ya saukar? To kaga kenan an riga an tabbatar mana a Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ya yanke. Duk wani wanda zai kawo wani abu ya ce ku yi, so yake dilmiyar da ku. To saboda wannan muke kiran mutane, wajibi ne al'umma su kiyaye irin waɗannan abubuwa. Da haka za a ɗauke ka da kan addini a dilmiya ka cikin wani abu. Kuma waɗannan mutane a daidai wannan lokacin za mu ga ƙasashen Larabawa suna faɗa da ire-irensu. Kamar wancan da ya bayyana yana da'awar annabta. Mun ji dai an kama shi, tuni ya ji hannu. To mu ma nan ya kyautu a ce duk wanda ya fito da irin waɗannan abubuwan a ko ina ne, duk da yake ban san abin a Najeriya ne ko a Nijar ba, to koma a ina ne, shugabanni wajibi ne muna faɗakar da shugabanni su kama wanda ita kanta wannan mata. Duk wani mutum wanda zai zo da irin wannan abin da zai raba kan al'umma ko ya janyo wa addini ƙasƙanci, ya ɓata wa addini suna, ya cancanci a kama shi. Ya cancanci hukuma ta kama shi domin zai raba kan al'umma. Abin da ya sa na faɗi haka, ire-iren waɗannan mutane wasu za ku tarar 'yan kwangila ne.
Suna so su ɓata tarihin addinin Musulunci, su jefa kokonto game da labaran da manzon Allah ya ba da labari cewa za su faru ƙarshen zamani. Ka gani, daga haka da haka wani yana cewa alamomin bayyanarsa ne, wataran sai wani daga cikin irinsu ya ce ai shi ne wannan ɗin. Kaga fitina ta shigo cikin al'umma kenan. Da haka ake samun masu da'awar annabta. To muna roƙon Allah ya mana maganin dukkan wani mai son ɓata addini da wani ɗan ci da addini wanda zai fake da addinin yawa Allah ƙarya, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Da haka duk wani abu da ya shafi bayyanar Mahadi, annabi ya riga ya gaya wa al'umma. Ba wani abu da annabi ya ɓoye. Komai ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya zo ya kawo wata magana saɓanin ta annabi kuma ya ce wai gaya masa akai, to yana da'awar shi ma annabi nabi ne, ko da bai kira kansa da annabi ba. To muna neman tsarin Allah daga fitintunin wannan zamani. Ya Ubangiji, ka sa mu cika da imani, ka kare mu daga sharri ƙarami da babba, na bayyana da na ɓoye. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.